Ga fili Ga mai doki.
ga mai doki.
Yau muna shiri na 28.
Haka yake.
Idan ba a manta ba, shirin Ga Fili Ga Mai Doki hadisai ne guda 100 muka ce za mu kawo, yau na 28 muke. Sakamakon ƙazamin hadisai da muke zarowa cikin Bukhari da Muslim da sauran littattafan hadisi, sai ake cewa a'a, ai fassara ayoyin Ƙur'ani suke yi, ai addinin ma ba zai yi ba sai da su, saboda haka fassara aya suke yi. Muka ce Bukharin nan a tace duk wani abu na ƙazamta a zare shi, duk abin da kaga ya taɓa mutuncin manzon Allah ko ya kawo ta'addanci ko ya kawo ta da hankali, to ku tabbatar ba daga annabi yake ba.
Gaskiya ne.
To shi yasa yau hadisin da zamu kawo cikin Sahihu Muslim ne, alarma ba mu Sahihu Muslim.
To.
Ka san sharrin makin addinin musulunci. A wannan hadisin kewayowa suka yi su aibata manzon Allah, so suke su ce manzon Allah yana da gibi. Wai an je yaƙi ne wani ya rotsa manzon Allah, bayan ya mashi rotsi ga kai sannan kuma aka balle mashi haƙori guda ɗaya. Haƙorin kuma wannan na kusa da na ga wannan ka gan shi. Aka ce shine aka balle shi, ake kira raba'iya. Kuma gashi mu Allah ya gaya mana wallahu ya asmuka minan nasi, Allah zai kare annabi.
Gaskiya ne.
To kuma ga kuka ce an mashi rotsi an kuma zo an balla mashi haƙori. Kaga wani sako kuke so ku ba mu? So kuke ku ce annabi mu manzon Allah da Allah ya aiko mana gibi gare shi kenan. An masa gibi, kafiri ya jehe shi.
Ƙwarai ko.
A'a, mu bi hadisin.
Gaskiya ne.
Allah ramma a daga Sahihu Muslim. Ga Sahihu Muslim. Sahihu Muslim aljuzu sani juz'i na biyu hadisi na 1791 yace an Anasin, daga Anas, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kusirat raba'iyatuhu, wato an karya masa haƙorin shi. Wannan in na ce ruba'iyya ka gan shi nan, raba'iyya shine wannan. Kaga ga haƙora guda biyu na gaba ko? To wannan na kusa da wannan na gaban shi ake kira ruba'iyya, ga ɗaya nan ga ɗaya nan. Ina fata an gane. Wai an karya masa shine kusirat raba'iyatuhu, an karya masa haƙori yawma Uhudin, ranar yaƙin Uhudu. Wa shujja fi ra'asihi, kuma an mashi rotsi ga kai. Faja'ala yasluku dama anhu, sai ga jini yana ta kwarara daga jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yaqulu, wai manzon Allah yazo yana cewa kaifa yuflihu qaumun shajju nabiyahum, ya za a yi Allah ya albarkaci al'ummar da suka rotsa annabinsu, ya za a yi su ci nasara, ya za a yi su tsira, ta ya za a yi su tsira waɗanda suka zo sun rotsa annabinsu, wa kasaru raba'iyatahu, kuma sun karya masa haƙori, wa huwa yad'uhum ila Allah, Alhaji shi yana kiran su ne zuwa ga Allah. Fa anzalallahu azza wa jalla, wai sai Allah ya safkar da ayar da tace laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'azzibahum fa innahum zalimun. Wai sai Allah ya ce ma annabi to ina ruwanka? Ai Allah yana iya ansar tuban su ko ya masu gafara ko ya masu azaba, abinda dai suka yi tabbas su dai azalumai ne. Amma ina ruwanka da ka zo ka riƙa cewa wai Allah zai ba su, zai sa su ci nasara bayan sun rotsa ka, bayan sun ma kaza. Kai saurara ka ji. Wannan maganganun gaya mani amfanin su a addinin musulunci. Manzo Allah ya faɗa kuma Allah yana maida mashi martani a abin da ka kawo. Don Allah ya ce mashi wai laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim, wai sakamakon wancan magana. Ita waccan aya laysa laka min al-amri shay'un ba ta da alaka da waccan surutun. Domin shi wancan surutun ƙaryata aya wallahu ya asmuka minan nas ce. Karanta aya ya ayyuhar rasul.
يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك.
Ya
وإن لم تفعل فما بلغت رسالاتي والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik.
Haka yake.
Wa in lam taf'al fa ma ballagta risalati, a wata kira risalata. Wato ka isar da sako, in baka isar ba kamar baka isar da saƙon bane, in dai baka barje gume ba ka faɗi abin da Allah ya ce.
Gaskiya ne.
Amma zancen wani ya rotsa ka ko ya balla maka haƙori, Allah ya ce wallahu ya'simuka minan nas. Allah shi zai kare ka daga mutane. To ina magana ka ce ma an rotsa shi?
Au.
Ina magana ka ce an balla mashi haƙori?
Labari ne.
Kuma ni abin nake so, in ba wai shi makin addinin musulunci so yake gaya mana annabin mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana so ya ce yana da gibi ba, me dalilin ka ce mana an balla mashi haƙori na gaba?
Gaskiya ne.
Ba da su ake ado ba haƙoran gaba?
Haka yake.
Allah ya alƙawarin kare annabin kuma a balla mai haƙori a rotsa shi ga kai. Ina kuma wannan alƙawarin da Allah ya ce ka isar za mu kare ka?
Ƙwarai ko.
Da Allah ya alƙawarin zai kare Musa, ya ce ka je ka isar da saƙo, ni zan tsaya maka. Da suka zo Bakin ruwa, Allah bai bashi mafita a wurin ba?
Ya Bashi mafita sosai.
To sai mu annabin mu Allah ya ce zai kare shi, amma kuma ka ce an rotsa shi, an balla mai haƙuri, kuma a gama wannan abun ba ayar da ta yi wannan magana cikin Qur'ani kwata kwata. Eh? Ai ya kamata tun da fassara aya ne yanzu wannan, tun da kun ce aya yake fassarawa, ina ayar da ya fassara din?
Ƙwarai ko.
Ya kamata a samu wata aya a Qur'anin sai a ce an bugan mai baki, to she hadisin ya ƙara bayani ya ce eh, cikin bugun baki ma da balla haƙuri. Ba shine ƙarin bayani ba?
Haka yake.
Ko kuma ayar ta ce an bugan mashi haƙori, sai shi hadisin ya ce ha haƙorin ya balle. Ko shi sai mun yi tambaya mu ce to a jikin aya ina ballo, amma dai ka dan samu yan makama
Ƙwarai ko.
wanda za a dan daɗe ana magana. To amma wannan kwata kwata ko tsunkuli babu.
Babu.
Amma kuma kun ce an balla mashi haƙori. Shi yasa ai Malam Abubakar Garwa da ke ƙasar Kamaru ya ce shi yana tuhuma anya masu rubuta wannan abu musulmi ne. Na ce mashi "Musulmi ne, lalatattu amma."
Lalatattu. Gaskiya ne.
Lalatattu ne.
Haka yake.
Lalatattu, ba za mu kafirta su ba. A'a, ba za mu kafirta su ba. Amma shi da ya ce kai, shi gaskiyar magana malam shi ya ce shi ba wani magana a riƙa cewa wai musulmi ne, amma a ya ce gaskiya shi bai yadda musulmi ba ne. Ya ce manzon Allah a riƙa jingina mashi wannan kazamta.
Abin bai ba.
Ya ce ya kira ne Malam Abubakar Garwa daga kamar ya ce ya kira, ya kira, ya kasa samu. Ya yi so shi ya samu kira ya tambaya ya ji anya musulmi ne ke liƙa wa manzon Allah irin wannan abun. To yanzu nan Allah shi ya alƙawari ya ce wallahu ya asimuka minan nasi, Allah zai kare ka daga mutane duk abin da za su yi. Kuma ce aka yi ya asimuka minan nasi daga mutane. To sai kuma aka ce mutanen sun balla mai haƙori, sun mai rotsi ranar Uhudu. Saboda haka ƙaryata ayoyi ne na Alƙur'ani. Alaramma,
Alhaji.